ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda da rahmarsa da falalarsa ya ba mu dama muka ga wannan safiya ta Laraba a ci gaba da karatun darasin usul fiqhi a cikin littafin Alwajizu fi usul fiqh. Ikhtilafu ulama'i fil akhdh bi sadd az-zara'i, sabawar malamai akan riko da saddu zari'a cewa masdari ne cikin masadir tashri'i, wato wurin ɗaukan dalili na aikin ibada ne. Idan mutum ya rasa shi a ya rafa ne hujja kan abin da yake yi, to zai iya ɗaukan hujjan mana ya rasa shi a Ƙur'ani da hadisi da ijma'i da ƙiyasi, to zai iya samun hujjansa a saddu zari'a. To malamai sun saba. Nau'i biyu ne muka karanta satin da ya wuce. Annau'ul awwalu, na uku kai. Annau'ul awwal ma kana ifda'uhu ila al-mafsadati, abin da ba kasafai yake kawo barna ba. Na biyu shine ma kana ifda'uhu ila al-mafsadati kathira, barnan ta yafi tafi yawa. Sannan ma yu'addi ila al-mafsadati li istimal al-mukallaf bi hadha an-naw'i min ghairi ma wudi'a lahu. Wata hanyar da mutum zai bi wanda hanyar halal ce a yi ta, amma ba da haka aka shimfiɗa hanyar ba. To sai ce fi'ilan duka biyunsu, duk biyun, da na ɗaya da na biyu da na uku. Na farko ga dama halal ne yayi, da na biyu da na uku duka hiya allati waqa al-khilafu fiha, nan ne aka samu saɓani. Atumna'u li iqda'iha ila al-mafsadati am la? Tunda hanyoyi biyun kowanne cikin su yakan jawo barna, za a hana amfani da shi ko kuma shine abun da aka saba. Fal hanabilatu wal malikiyatu, masabar Hanabila da masabar Malikiya su kam suka ce tumna, za a hana amfani da wannan hanyoyi tunda zai jawo barna, to kar a yi. Wa ghairihim ka Shafi'iyya wa Zahiriyya, yau kuma Shafi'iyya da Zahiriyya suka haɗu. Ƙalu, suka ce la tumna, suka ce ba za a hana ba. Wa wijhatu haula'i, fiskar wayannan da suka ce ba za a hana ba, anna hadhihi al-af'ala mubaha, asalin ayyukan halal ne a yi su, to fala tasiru mamnu'atan, ba za ta zama abun hanawa ba, li ihtimali iqda'iha ila al-mafsada, don kasancewar za su iya ɗaukan barna. Wato hanya ce, abu ne halal ne a yi shi, amma in an yi shi zai jawo barna za ta shiga ciki. Malikiya da Hanabila suka ce to kar a yi shi. Ko halal ne fa asalin sa a yi shi, amma in an yi zai jawo haram, suka ce kar a yi. Wayannan suka ce a'a, ai asalin aikin halal ne, in an yi shi abin da zai jawo ne shi bai da kyau, saboda haka baya da za a hana abin da ya zama halal aslan. Su can suka ce a'a, za a hana ne don abin da zai jawo. Kun gane matsalar? Wajatul awwalina, su kuma masu hanawa suka ce inna sadda zara'i'a, toshe hanyar barna, aslun min usuli tashri'i, wato wani tushe ne daga tushen shari'a wanda yake tsaye da kansa, hana toshe hanyar barna. Wa dalilun mu'tabar min adillatil ahkami, dalili ne ko da ake izinarsa a cikin dalilan hukunci, tubna alaihi al-ahkam, wanda za a iya gina hukunci kansa. Fama dama al-fi'lu, duk sanda aiki ya zama zari'atan ne ila al-mafsadati, kofan barna ne, arrajiha, kuma shi rinjaya, to yinsa yana da amfani, amma barnar da zai jawo yafi. Suka ce to in dai ya zama haka, fa shari'atu ja'at bi man'il mafsad ne, mafasid ne, shari'a ta zo don hana toshe wannan barna ne.
To bi man'il fasadi wa saddi turuqihi, hana barna, toshe hanyoyinsa, da ko da karamar ƙofa ce kuma, in kamar window ba babban ƙofa ba, manafiz. To fala budda min mani hadha al-fi'li, wannan aikin ba makawa sai a hana shi. Me suka ce? Idan aiki za a yi shi ya jawo barna, barnar ko ƙanƙanuwa ce ko babba ce, to ba ma yinsa ba, duk wata ƙofa da za a buɗe wannan barnar a toshe, ko babbar ƙofa ta shiga gida ko window ne, duk a toshe. To fa haula nazaru ila maqasid af'ali. To wa'annan in mun nazarci abin da suka ce, sun duba ne zuwa ga manufar aiki da kuma ƙurewar abin da zai jawo da inda zai koma makomar aiki, sai suka ce to a hana. Wato su sun hangi aqiba, da kallon aqiba ne yasa suka ce a daina. Faqalu bil man'i wa lam ya'tabiru bi ibahatihi, basu dubi halaccinsa ba aslan. A mu ba wai muna musu kan ya halatta ko bai halatta ba, me zai jawo? To abun da zai jawo shi zai sa a hana shi. Wayancan suka ba su dubi abun da zai jawo ba, sun dubi asalin aikin ne, tushen sa halal ne. Kaga duba sabanin da aka samu. Zaka ce wannan ka shari'ar da an kawo ma, zaka ce kowa da gaskiyarsa ko? Na? Eh, wayannan sun dubi idan aka yi shi me zai jawo, me zai haifar. Abun da ya haifar barna ne, to barna kuma abun hanawa ne. Wanda suka ce a'a, asalin aikin kam halal, shi din barna ne ko abun da zai jawo ne barna? To ya za a yi abun asalin sa halal ne mu haramta shi? Ba za ka ce kowa da tasa gaskiya ba, ko gane ne abu yake. To duk dai za a samu mafita. Eh, suka ce asalinsa kam ina halal ne, to na me za a hana abun da ya halatta? Ya ka ce don su wancan suka ce a ba shi muka hana ba, mu ma da za a yi shi a zauna lafiya ba mu hana ba, amma abun da zai jawo shi muka hana. Tun da zai jawo barna to a daina shi. Yawwa, tun da dama ba wajibi ba ne, mubah ne, halal ne kawai. Ko sai ya ce fa'ula'ika nazaru ila ibahatihi ne, kawai su abin da suka duba halaccinsa, bi ghaddin nazari an ghaddin nazari an natijati, su sun kau da kai daga kallon mai sakamakon da zai haifar. Kawai suka dubi halaccinsa, ba su suka kau da kai daga abin da zai jawo haifar. Shi ne bi ghaddin nazari an. Faƙalu bi adami man'ihi, suka ce to ba zai yiwu a hana shi ba, tarjihan ne, wannan sun rinjayar da halaccinsa ne. Lil izni shar'i al-ammi, asalin shari'a ta halatta shi ko ba ta halatta ba? To tunda ta halatta ba wani wato duban gaba da baya, mu dubi halaccin kawai. Alwarid fihi ala darari al-muhtamal al-muta'atti ko muta'atta minhu, ba su dubi cutar da za ta shigo ciki ba. To mun ji wayannan. Wa ra'yul awwalin al-mani'ina, su kuma masu hanawan suka ce huwa asaddu, kuma zancen su shine daidai. Wanda suka hana zancen su shine daidai. Malam ya ce ra'ayul asad wato shine mafi dacewa. Fal wasailu mu'tabaratun maqasiduha, ai hanyar faruwar abu, ai hanyarsa, abun ba faruwarsa ba, da wace hanya ya faru, to a toshe hanyar. In an toshe hanyar, ai kun kuɓuta daga yiwuwar fa, don ba abun da zai yi sai da hanya. Mafhum? Suka ce fal wasailu mu'tabaratun maqasiduha. Duk malamin usul da ya gaya ma wannan magana, to yana goyon bayan saddu zariya ne. Yace ai hanyoyin halatta abu, su wa'annan hanyoyin abun dubawa ne, manufar abu ake dubawa, in an yi shi me zai jawo.
A hukunta shi da abun da zai jawo. Mafi yawan abubuwan musulunci kuma a haka suke. Yanzu kam giya kam me take jawowa? Bugarwa me yake jawowa? Kau da kai daga hankali. Wanda bai da hankali yana da shari'a kansa? Idan aka haɗa ta shan giya, wa da wa za su shari'ar? Duk ba ku da hankali, ya za ku yi shari'a? Kuma shari'a tana magana da hankali, giya kuma tana fidda hankali, saboda haka aka hana giya. Kaga wasila ce ai. Dawa, ruwa, ba sa ma sa suga ko? Ba wanda ya taba, kaga wanda ba da amsa ya taba ne. Mun da kai gima bugu. Kuka yi tawakkufi, ko ba ku yi tawakkufi ba? Da kun ba da amsa sai ce to ka taba tabawa. Amma sai kowa gim. Kuka hankali da wuri. Sai Allah ka ba ku fahimta. Me abun hanawa ciki? Ba kwa shan ruwa? Ba kwa shan tuwon dawa? Ba kwa shan kunun dawa? Ka gani asali? Amma chemical din duk halal ne. To me yasa aka haramta shi? Aka ce wancan da ake haɗawan a bashi ya zauna ya jiƙan nan ya yi tsami. Tsamin ne yake fitar da hankali. Wanda bai tsami ba baya fitar da hankali. Shi yasa aka halatta kunun dawa, aka haramta giyar dawa. Shikenan fa. Kaga kenan da ba don an dubi wasa'il ba, da ba a haramta giya ba. To. Ba zuba illa, yawwa, ba zuba illa ba. Wato inda za ku gane ba, akwai dikka na fiqhu a cikinsu. Wato zurfin fahimtan nusus Hanafiya da Malikiya sun fi sauran mazahibi. Domin nauyin capacity ilimin su ba ɗaya ba ne. Wancan magabata magabata ne tabbas. Don wancan suna cikin khairul qurun ne. Wannan kuma summa allazina yalunahum ne. To. Eh, summa allazina yalunahum ne, ba su shiga cikin khairul qurun ba. Summa allazina yalunahum ne. To, za ka ga hukunce-hukuncensu a wajen in an ce a buɗe ƙofar hankali, to za ga na wancan ya fi tafiya kan hankali. Duk da Imam Shafi ba ƙaramin mutum ba ne a musulunci, a da'irar musulunci, musamman a wannan ɓangaren kuma da ake. Ba ƙaramin mutum ba ne Imam Shafi. To, ba don su ba da an daina addini ma. Wallahi. Da ba su yi wannan ƙoƙari ba, da ba za mu yi addini ba yanzu ba. Ko za mu yi shi kuma, to mun dinga yaƙar juna ne kawai. Da albarkar su ne Allah ya ba mu dama yanzu muke yin abubuwan bisa fahimta. Wannan ya fahimci wannan. Don ba, idan Allah yaushe ka gane ma nasi. To. ورأي الأولين المانعين هو الأسد، فالوسائل معتبرة مقاصدها، وفي هذا يقول ابن القيم. Shi ma mallam Ibn al-Qayyim ‘yan baya baya kenan. ‘Yan baya ne a gun wayancan, mu kuma wayannan ‘yan gaba ne fa. Domin in ka cire shekara 500 bayan su Imam Abu Hanifa da Malik, Ibn al-Qayyim ya zo. Sanda aka yi, aka bauta Allah da shekara 500 bashi. Ko? To, shi ma ya zo ya ilimi, ya goyi bayan wannan maganan nan. Yake lalle maganan wayancan ita ce tafi cancanta. Aikin hankali kenan. Wato hankali fa ba irin nawa ba, al-aqlu salim, lafiyayyen hankali. Ka san akwai lafiyayyen hankali, akwai gurbatacce. Wanda hankalinsa bai wuce tunanin ya zai yi ya ci abinci ko halal ne ko haram ne zai ci ba, kaga wannan ba lafiyayyen hankali gare shi ba. Falamma kanat al-maqasidu la yutawassalu ilaiha illa bi asbabi wa turuqin tufdi ilaiha. Maqasidu shari'a, asbab, turuqu shari'a. Shari'a tana da manufofi da yawa, tana da hanyoyi. Ba a zuwa kan shari'a sai da wayannan. Duk abin da kaga an haramta shi, sai da wayannan abubuwa aka haramta shi. Duk abin da kaga aka halatta shi, ku koma ku yi nazarci duk shari'ar musulunci, duk abin da Allah haramta cutarwa ne cikinsa. Kuma cutarwan ba ta shafan mala'iku, Ba ta shafan sama, ba ta shafan ƙasa, ba ta shafan halittun da suke ciki. Cutarwan takan dawo kan ɗan adam ne. Saboda haka Allah ya sa wannan dokokin don amfanin mu ne mu. In mun yi, mu zauna lafiya, in ba mu yi ba, mu samu matsala. Shari'a ba ta zo don kare fadar Allah ba, ba ta zo don kare mala'iku ba, ta mu ce mu a tsakaninmu. Saboda haka duk wacce aka taka sai ga illata na bayyana, duk wacce aka ɗabbaga sai ga amfaninta na wanzuwa. Shine Imamu Shatibi ya yi littafi Maqasidu Shari'a. Wannan littafi yana da muhimmancin gaske a wajen mutum, musamman ɗalibin ilimi. Maqasidu Shari'a, Muwafaqat sunan littafin, Muwafaqat. Juz'i biyu ne. Juz'i a nawa dai kam juz'i biyu ne, amma fa gane abin da yake ciki ma mutum sai ya shirya sosai. Maqasid. Amma the more mutum ya gane maqasidu shari'a, to ya daina rigima kenan da mutane. Amma mutum bai gane maqasidu shari'a ba, ya daina rigima kuma da mutane. Falwasa'ilu fawasailul muharramati, duk wata hanya da za ta buɗe a aikata haram ko a saba wa Allah, kun ji? To wannan hanyar toshe ta ake yi. Fi karahatiha wal man'i minha, a ƙita a hana ta, bi sababi ko bi hasbi, daidai gwargwadon ifda'iha, yadda za ta kai ila ghayatiha, zuwa maƙurarta, wartibatiha biha, da yadda shari'ar ta ƙullu, aka kama ta, aka ɗaure ta da wannan. Wannan abun baya faruwa sai wannan ya faru. Kaga sun ɗauru guda kenan. Idan ya zamana abu bai faruwa, misali asali wato akwai gangar da aka halatta ta lokacin aure, akwai bushe-bushe da aka halatta su lokacin aure, kun fahimta? To sai muka yi amfani da wannan damar, sai muka ce to a dinga yin fati saboda halaccin can, kun gane? To sai aka zo ana fati, shaidan zai zo, ai business ya buɗu kenan, harka sabuwa aka buɗe mai. To zai zo ya shigo, in ya shigo za a fara shaye-shaye daga fara da halattattu, ina ba mai tsawatarwa. To ka bari ka ga shekara ɗaya ka gani, za a ɗan taɓa abin da aka haram, aka karhanta shi. Matasa za su fara ware matasa mata da maza su koma gefe suna hira, amma kawai hira suke abun su, hira kawai za su yi, ina ba mai tsawatarwa. To za a wuce wurin. To kaga in mun ce za mu dubi asalin halaccinsa a bashi, ba mu dubi abin da zai haifar ba, to zai aje aikata mubiqat, masifa za ta faru yadda za a aikata haramtaccen abu, daga ana aikata shi har a zo a halatta shi kuma. Ka san aikata abu daban, mutum ya aikata abu ya san Allah ya haramta, to wannan ai akwai ranar tuba. To ya in matsayinka ya yi gaba kuma wajen lalacewa, halatta shi ma za ka yi. To duk mai halatta abu ya fi muni akan mai aikata shi. Halatta shi domin kai ma ka zama mai shari'an zaman kanka kenan. Yayin da mai shari'ar asali ya haramta abu, kai kuma ka halatta shi, wannan bai zama kishiyantar Allah ba? To wannan shi ne ake ba a buƙata. Shi yasa su Hanafiya da Shafiya suka ce kar ka dubi halaccin abu kawai don tsaban ya halatta, me zai jawo? In ya zama alkhairi zalla yake jawo, wato yana nan a halaccinsa. In ya zama zai jawo barna, zai jawo amfani, a duba wanne ya fi amfani. Sai mu ce to wato daf'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil manafi. Ai za ku fahimce ni. Gashi abun nan asalinsa ya halatta a yi, amma in mun yi shi akwai abun da za mu shutar a ciki kashi 40, amma za mu samu amfani 60. Aka ce to a daina shi, kar a yi. Kun ji? Me yasa? Saboda babin toshe hanyar ɓarna in sun ci karo da buɗe hanyar fa'ida.
Muka duba balance ɗin bai wuce rabi da ɗigo biyu ba, to in mun bar shi sai ya mamaye cizon kansa, zai dinga faɗi kamar in baƙin mai ya taɓa farin riga, iya inda digan nan ne kawai zai tsaya, zai dinga cinye zare ne a hankali a hankali abunsa, kana daure yana yin gaba. To wannan ne ba wasu. Kun gane wannan misali? To mu je. Ibn Qayyim ya ce to kanat asbabuha tabi'atun laha mu'tabaratun biha. Duk sababin abu to yana bin, yana kuma hukunci mai gidansa ne. In dai zai sabbaba abu, to abun da ya sabbaban za mu hukunta shi da shi. Allah sa an gane. Fa wasa'il muharramat wal ma'asi bi karahatiha wa man'iha bi hasabi iqda'iha ila ghayatiha wa irtibatiha biha, wa wasa'il ta'ati wal qurbati fi mahabbatiha. Su kuma duk wata hanya na biyayya ga Allah ko ai kaddamar da abu don neman kusashi ga Allah, to yadda son su ya kasance a cikin zukata daidai nauyin halatta su. Mafhum? Fal iznu biha fiha, sannan kuma a shari'a zaka yi izinin aikata shi ne bi hasabi ifda'iha ila ghayatiha, gurgudun yadda za ta kai mu ga aikata abun da zai haifar. Sai ya ce fa wasilatul maqsudi tabi'atan lil maqsudi, fa wasilatul maqsudi tabi'atan lil maqsud. Hanyar da za ta kai ka zuwa kai ka ga manufa, to ita ce kuma za ta buɗe ƙofan ko a batta gwargwadon abun da ta haifar. Na je manufa ta yin abu kaza, sai ya tsaya kan abu kazan, to shikenan ya halatta. Manufa ta yin abu kaza ne, amma in na je zan yi abu za a wuce wurin kuma, to a hana shi. Wakilahuma maqsudun lakinna maqsudu qasdil ghayat ne, sai dai lakinnahu maqsudu qasdil ghayat. Ina ne makura wannan hanyar da muka buɗe nan, ina za ta tike? To mu je maza maza mu ƙoƙarin duban inda za ta tike nan, me za ta kai haifar a ciki. Abin da za ta haifar shine zai tabbatar da halaccinta ko kuma haramcinta. Wa hiya maqsudatun qasd al wasail. In kana so ka ga wannan maganan, ka tafi littafin Ibn al-Qayyim, I'lamu al-Muwaqqi'in, yana ciki. Wa asbab, sai ya ce me qaulur rajih. Ai mun fara jin kanshin qaulur rajih, hana wato duba hana abu gurgudun abun da yake harfarwa, shine rajihin zance. Alladhina lam ya'tabiru sadda zara'i, su Shafi'iyya da Zahiriya da ba su izina zuwa ga saddu zari'a ba, ba su ɗauke shi dalili ba ne mustaqillan mai zaman kansa min adillatil ahkam, yahtajjuna bi anna al-fi'la ma dama mubahan. Su kawai abin da suka hujja da shi, in dai aiki yana nan a halaccinsa, to fala yajuzu man'uhu, ba halatta a hana shi bi ihtimalatin. Amma wannan sun dubi ihtimal, wato yiwuwar abu kaza zai a wato misali kaja ku kun hukunta shi ne da yiwuwa, mai yiwuwa yayi, mai yiwuwa bai ba, ko da ba da haka kuka kanta shi ba, ku bari man eh mana eh. Kowane abu in yana ɗaukan fiska biyu, zai ɗauki ƙofan ɓarna, zai ɗauki ƙofan amfani, zai ɗauka, amma ba aikata shi ba tukunna. Amma asali an halatta shi a yi shi, amma zai iya yiwuwa in an yi na a fita lafiya, zai iya kuma ba a fita lafiya ba. Ba yadda za ka yi ka haramta shi tukunna. Mun ji ibn da Imam Shafi suke faɗa kenan da Zahiriya. Ba san abin da haɗa su nan gumba yau. Kwarai da gaske. Asali ga mubah ne kawai. Yawwa, ba mu da wata wata mu. Akwai irin kansa misali, in ya shiga jikin mutum, idan ƙwayoyin sun yaɗu, za a yi operation. Zai iya yiwuwa wanda aka masa operation ɗin ya rayu, Zai iya yiwuwa kuma ba zai rayu ba. Sai la qaddar Allah, wani daga cikin naka sai abun ya kama shi. Duk magana nake faɗa yanzu ardul waqi ne, tana ƙasa, akwai wanda hakan ta faru da shi yanzu haka kuma an yi. To likita kam zai gaya ma, mun dubi wannan abun, kansar ta ga ta kama har kuma ta fara yaɗa ƙwayoyi a cikin sassan jikinsa. Amma in mun datse uwar, zai iya yiwuwa a kashe shi ya kuma sauran numfashin da Allah ya ƙaddara masa. Amma halin da ke ciki yanzu nan, in mun bari ya gama saƙe jikin gaba ɗaya, to za a jira ranar mutuwansa ne. A kwayan aiki ma ranar jiran mutuwansa ake. Amma kai in naka ne aka zo aka baka wannan shawara, me za ka yi? Za ka ce a bari kawai ya mutu? Ga lokacin halal ne a yi, amma za ka yi ta'ammudin kashe ɗan uwanka ne? A kashe kuɗi ya je ya mutu kuma. Sai a zo a yi aiki. A yi aiki sai ya mutu. Ba za ka kama? Kuɗi, ina kuɗi? Ina ɗan uwanka? Wani kuma da aka yi sai ya samu lafiya. To, wannan misali ne muka buga. Su Malikiya suka ce, idan abu ya zo da irin wannan abu, a hana operation ne. Ba kan marar lafiya nake suke maganan su ba, su kan shari'a ne. Amma ga wadihan ne da zai zo ma, su ka ce kawai a hana. Tunda zai jawo ko ya rayu ko ya mutu. Ko? To kar a yi. Su kuma suka ce a bari tukunna sai an yi ya mutu, gobe sai a hana. A hana wani kuma. Kaga ya zama zakaran gwajin dafi kenan. Wannan misali ne kawai, ba baya kan maudu'in. Abin da suke su kan ahkamu shari'a ne. To, zai kawo mana misalai fa. Sai ya ce, fala yajuzu, يحتجون بأن الفعل ما دام مباحا فلا يجوز منعه باحتمالات إفضاء إلى المفسدة، فهذه الاحتمالات قد تحصل وقد لا تحصل. Kace wayannan, wai me ake cewa ihtimal da Hausa ne? Ihtimalat. Eh, wayannan abun ihtimalan zai yi ko ba zai yi ba. To, irin wayannan ihtimalat din qad tahsulu, zai iya faruwa, wa qad la yahsul. Fa hiya min qabili zanni ne. Yana cikin babin zato ne wannan. Dama zato haka yake. Ga can mutane guda biyu suna zuwa. Zai iya yiwa Zaidu ne ko Amr, zai iya ne Talha ne ko Zubair. Haka ne? Suna ta tahowa, suna tahowa. Sai zama Talha ne ba Zubair, Talha da Zubair ne ba Zaid da Amr ba. Kaga cikin ɗayan biyun da ya ambata ne. Kaga wannan lokacin yana cikin zannu ne. Bai tabbatar da abin da wa'anda suke zuwa ba. Fa dhannu la yughni min haqqi shay'an. To wannan zaton baya amfani ga abun da shari'a ta halatta shi tun asali. Kun gane zancen ko? Wal haqqu anna hadhihi al hujja da'ifa. Malai ce lalle wannan maganan fa ko ta kama hankalinka tana da rauni. Qad qulna inna al ihtimala ko inna ihtimal al mafsada in kana nadiran aw qalilan aw marjuhan la yumna'u al fi'l. Muka ce mun yi bayani baya, muka ce idan abu barnar da yake kawowa ba kullum ba yake jawo barna, ko kuma in ya jawo barnan ma ƴar kaɗan ce, mafhum? To ba a hana wannan aiki. Mu ma mun yi wannan bayani a baya. Wato su har su Malikiyan suka cewa ai abubuwa kashi uku ne. Akwai wanda in ya zo shi halal ne dama, in an yi shi ko ba barnan da zai kawo, shi ya tabbata kan halaccinsa. Akwai wani kuma zai kawo barnan amma barnan kaɗan ce. Akwai wani kuma barnan ta fi yawa. To muna magana kan wanda barnan ta fi yawa ne. Yanzu kan kun gane dalla dalla da suka yi? Yawa, na ukun muke wazance yanzu. Ba na ɗaya ba, ba na biyu ba. Na ɗaya shine in an yi shi ba barna cikinsa, halal ne shi wannan. Na biyu kuma shine in an yi barnar amfani ya fi yawa.
Wato za a samu amfani 90, barna 10 ciki. Wannan yi za yi. Wannan kuma sai ya zama barna ce ma tafi yawa, 60 ce, amfani kuma 40. Maliku ya ce to su wanda suke kan saddu zariya suka ce mu da wannan muke magana, ba na ɗaya ba, ba na biyu ba. Yanzu kan kun gane magana? To inda wannan ne ma ba za a samu rikicin nan ba. In an fahimci wannan zancen ba za a samu rikici. Wancan halal ne, wannan kuma barnan sa ya amfanin sa yafi yawa, wannan kuma barnan sa yafi yawa. Kowa zai ce wanda barnan sa yafi yawa a daina shi ko da ya halatta. Na'am. Me ya gaba? Wa kalamuna fi ma yaqdi ila mafsadati iqda'an kathiran ne. Mu zance mu duka akan wanda yake jawo barna da yawa ne, mu shi kansa muke magana. Kun gane hujjar su? Bi haythu yad'u ila ghalabati dhanni, wanda kuma zai ma jawo mu rinjayar da zaton ma. Da zato muke yake kai wancan kaza ne, ba mota ka ta bashi, ana zuwa aka ce foil form ne, to bari mu duba ko foil form ne ko me da abu wannan mai raga-ragan nan, lagireto ne ko ana bari mu duba. Daga ƙarshe ce filter ce kawai. Kaga yayi galabatul zanni kenan. Da ya je duba filter kuma sai aka samu matsala ta warware. Kaga da ya zaci lagireto, ya zaci foil form ko, amma da ƙarshe me ya zo ya tabbatar? Filter. Da aka taba filter an samu mafita ko ba samu ba? Kaga ya rinjayar da me na filter, na'am, kuma an samu mafita. Kaga yanzu maganar lagireto, maganar foil form duka sun kwanta. Kace abin da zai jawo wajen galabatu zan, a galabatu zannin kama barnan ce kawai, to shi muke magana a kansa, a hana shi. Bi wuqu'i al-mafsada wa zannu rajihun mu'tabarun fi ahkam shari'ati. Azannu rajihu abun wa zannu rajihu mu'tabarun. In an ce abu zannu rajih kusan haƙiƙa yake, kuma abun izina ne da dubawa a ahkamu shari'ati al-amaliyya. Fala yustaradu li thubutiha al-yaqin. Shi zannun rajihu ba a cewa sai ya zama yaqini. Asali zannun rajihu ai kusan yaqini yake. Wa qad mathalna bima shara'ahu shari'u min ahkamin, mun yi buga misali akan abun da shari'a ta ayyana shi daga hukunci, bina'an ala dhannil ghalibi, gini suka yi kan zato wanda ya fi rinjaye, kama fi qabuli khabaril wahidi wa shahada. Yanzu karɓar labarin mutum guda zannu rajihu ne. Haka zalika mun gabatar da hujjar karɓan hujjar mace a nin ƙiza iddatiha, ita khabarul wahid ne. Aka ce mace ce aka samu rigima da ita da mijinta akan maganan iddanta ya ƙare ko bai ƙare ko? Waye abun gaskatawa cikin su? To ba mu gabatar da labarin mutum guda ba mai mafi rauni ma, wa yake yin jini? To kaulu kauluwa ka me naka a ciki ko?
Kuma da yawa ta yin ƙarya ma.
Akwai ihtimali kuma za ta yi ƙarya, amma duk da haka muka tabbatar da nata. Mafhum? Ma ihtimal kadhibiha. Haka kuma a shahada zai iya yin su shaidan zu, amma ba ma karɓan maganar shaidu ne. Wa yake shiga cikin ran mai shaida ya tabbatar da gaskiyarsa? Alƙali ya ishe gane wannan. Ina shaidunka? To ga Zaidu ga Amru su tashi. Zaidu da Amru suka tashi, alƙali ya gina hukunci kan maganarsu. Zai yi makaranta ne, amma wannan zannu rajih ne. Haka ne ko? Tayyib. Yace muka karɓi wancan duka a ƙarƙashin wannan muka karɓe su. In ba wannan da ba za mu karɓi labarin mutum ɗaya ba, sannan ba za mu karɓi labarin mace ba wajen lokacin ƙara iddarta. Wa hadhihi ahkamu shuri'at li tahqiqi masalih rajiha. Ka tuna wa'annan an gina su ne don maslaha rajiha ce. Wa in kana fiha mafasid marjuha, duk da akwai kuma barna, amma barnar an rinjaye ta. Nazaran lihtimali kadhibil mukhbiri, duba ga zuwa ga lalle mai ba da labari in shi kadai zai yi ƙarya. Aw shuhudi, ko su masu shaida, ai ko matar. Wasa naskuru ma sharahu ash-shari'u min ahkamin, za mu zo mu yi bayanin abun da shari'a ta hukunta sa shi, wasu hukunce hukunce ne na shari'a Da shari'a ta gina su lidar'il mafsadatir rajiha, saboda tare barna marinjashiya, za a ce ko marinjayiya, saboda barna marinjayiya. Shari'a ta kafa hujjoji, abu wasu abubuwa ne shari'a ta kafa su, amma da me? Da marinjayar barna. Almuhtamalati alwuqu'i, wanda kuma akwai yiwuwar ta faru ko bata faru ba, inda dhikri adillati alqawli al-akhar. Thumma min ghairi al-maqbul an yuhrama ash-shari'u shar'an, kuma ba abu ne wanda za a karɓa ba shari'a ta haramta abu, summa yasmahu li asbabihi, shari'a ta haramta abu amma ta halatta hanyoyinsa, zai yi wa wasailihi fa yaj'aluha mubahatan, hakan kuma sai ta sanya shi halal, aw yatrukuha ala ibatiha al-asliya, ko abatta kan halaccinsa na asali, fa takunu shay'un mubahan, hakan abu ya zama halal. Idan mashruɗu fihi alla yu'addi ila mafsadatir rajiha, sharadi ne ya zama ba zai jawo zuwa ga barna marinjayiya ba. Fa idza adda ila hadhihi al-mafsada, duk sadda ya kai mu ga irin wannan barnan, nazar li dhurufin khas, duba ga wasu dalilai na musamman, au ahwalin muayyana, ko wasu yanayi waɗanda ga su a hannu, fa innahu yumna'u, to za a hana wannan aikin, wa yasuru mahzuran, ya zama abun guje ma haramtacce. Fal bai'u, ga misali, fal bai'u mubahu, ciniki saye da sayarwa halal ne ko ya haramta? Amma lokacin sallan kiran sallan juma'a fa, to wannan saboda wasilar saye da sayarwa ne aka hana, ba saye da sayarwa yasa aka hana shi ba. Saye da sayarwa ɗazu kafin a kiran sallah halal ne, bayan an gama sallah halal ne, a ɗan tsakanin kuma aka ce haram ne. Ba za ka yi duba zuwa ga wannan ba? Wanda yasa aka ce idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharu al-bai'a, ku daina ciniki. Ɗazu kuma aka ce ku sayar, an jima kuma aka ce wabtagu min fadlillahi wanda su fil ardi wabtagu min fadlillah. Ɗazu halal, an jima halal, yanzu haram, abu ɗaya. Ya aka ce eh, yanzu ba kasuwar ba aka haramta, akwai wasila, hanya, wata hanya ce ta barna. Asalin abin da kasuwa zai yi a wannan lokaci shine tarewa daga zuwa masallaci. Yana da wannan illar cikinsa. Kwastoma ya zo, an yi kiran sallah, za a fara shiga sallah, a sauƙar da wancan, a sauƙar da wancan, ka saya, ka rage, ƙara, bana gina ƙara, a sayar mini, sallama. Me yake jawo wannan? Hana tafiya masallaci yake, ko ba ya hanawa? To yanzu hanawar aka haramta, ba sayarwan ba. Ai da zo kana sayarwa ba abin da aka ce ma, an jima za ka zo kana sayarwa ba mai ce ma komai. Wannan abu da kake yi yanzu da ya hana, sababin ne aka hana yanzu, ba aikin ba, abin da zai jawo ka ce to a haramta shi. Haka zalika aka ce to kenan yanzu ba kasuwar kadai ba a lokacin za ta haramta, duk wani aikin da za a yi shi da zai hana mutum tafiya juma'a to haramun ne. Amma dai Qur'ani ya kama bai'u ne, kenan lokacin a zauna ana ɗaurin aure zai yi? Amma ɗaurin aure haramun ne? Da ba juma'a ba ce, ɗaurin aure haramun ne a wannan lokacin? Misali yanzu ana fara shiga sallan juma'a ƙarfe 1, sai ƙarfe 12 da minti 30 ko 12 da minti 40 sai aka taru ana ɗaura aure, kuma ana so a yi sallah ƙarfe 1, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ai mana ba zai a dai ƙarfe 1 nan ba zai yiwu ba. Shi yasa yanzu aka hana ɗaurin aure a wannan ƙarfe 12 da minti 40 nan, kar ku ɗaura aure. In kuna so ku ɗaura shi, ku ɗaura shi 11 da rabi ko 12 da minti 10. Hanyar da zai ba zai hana zuwa juma'a lokaci ba. Dan tsakanin da zai hana zuwa juma'a nan shi aka haramta. Kaga kenan ba kasuwanci ake hanawa ba, ana hana wasilar hana zuwa juma'a ne. Allah sa kun gane. To wa iyyakum. Walakin fi waqti da'i salati al-jum'ati mahzurun, haramun ne.
Wa sabbul alihati, sabbu alihatil mushrikina mubahu. Zagin ka abun nan, abun bautan kafirai. Wannan ai Allah yana so a zage su ba, ko baya so? To zagin abun da mushrikai suke bautawa, zagin su halal ne. Amma in ka zage su, su kuma za su zaga ma na gaske. Ya halatta kai? Kun gani? Bai halatta kai ba. To sai kai haƙuri kai. Yanzu kai kana ka bar zagin nasu ne don kare naka. Haka muke yi kuma yanzu? Na? Ba ma yin haka. Ibada ne ma zagin su. To su kuma sai sun dubi yanzu abin da ake kenan. Misali yanzu abin da yake faruwa a ƙasar nan a social media. Malaman Izala su ɗauki malaman Tijjaniya su zage su, su kafurta su, su kuma su ɗauko manya-manyan malaman su su kafurta. Ba haka aka yi ba? Yanzu ya halatta yi haka? Bai halatta ba. Tsakanin da Allah bai halatta ba. Asali ma wai wa'incan tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Dan adam aikin ka ne fa da kai shi za ma hisabi fa. Iyakansa kenan. Kana barin nan wala ka shiga gonar da ba za ta tambaye ka kanta ba. Kaga dai in wani abun da Allah ba zai saukar da wannan aya ba, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, in kun yaka su kuma fa yasubbu Allah adwa bighairi ilm qad bayyana kadhalika ne ko kadhalika me. To wayannan mushrikan da suka sassaƙa suka ajiye su cikin ɗakin Ka'aba, suka ajiye su. Babu inda Allah ya fi so a bayan ƙasa kamar ɗakin Ka'aba. Babu. Ba abin da Allah ya ƙi jininsa kamar gunki. Aka sa masa shi kuma inda ya fi so. Haka ne? Ya turo annabi ya zo ya yaƙi wayannan gumakan, ya hamɓare su, ya fatattake su, su bar wannan ɗaki. Ka duba wata hikima ta annabawa. Tun da annabi ya fara kira a Makka, bai taɓa zuwa ya buɗe ɗakin Ka'aba ya ce zai faffasa su ba. Na? Zai yi ba. Ya aka yi? Sai ya zo yana ɗawafi suna ciki, sai ya ce yana bauta gumaka? Me yake bauta a lokacin? Labbaik Allahumma labbaik, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wala shine ma addu'an da tafi halacci, rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati la ilaha illallah. A wayannan wuraren saboda mai a lokacin abun da annabi yake yi shine yaƙa su cikin zukata. In dai baka yaƙe su a zukatan wayannan mutanen ba, to ko ka zubar da su za su gina wasu. Amma da ya yaƙe su a zukatansu, su da kansu ke fasa kayansu. Ana shine hikima ilahiyya a cikin annabta. Shekara 13 yana dawafi suna ciki. Inda mu ne za mu haƙura? Na?
Irin wannan halin mu ne.
Wallahi abun ban mamaki ne sosai. Yana da ban mamaki. Wani masallaci a Gombe aka gina shi, amma wai a wurin a sai da akwai tsohon kabari a ciki. Shine suka koma gefe, ga wannan ɗin a tsaye aka gina wani. Na? Ba zai yiwu haka ba. In bi wa'annan mutanen, inda farkon abun ne ka kawo wannan zancen nan, mutane anguwan gaba da ba za su yarda da kai ba. Kun fahimce ni? In kana so, wannan shine uslubu da'awa. In kana so, kuna sallah, kana karanta babin bauta wani Allah a hankali, a hankali, a hankali har ya shiga cikin ransu. Kun gane? In sun gane hatsarinsa, ko baka ce ba, ko bayan ka za su fidda shi. Amma al'aslu fi hadhihi al-ashya kulliha, wato gilza ce take jawo haka, gallazawa, tsanantawa. Kwanaki wani ya tambaye ni, wai da gaske ne an ƙaurar da kabarin annabi cikin masallaci?
Na ce wallahi ban taɓa jin wannan magana. Na? Eh, na ce ban taɓa jin wannan magana ba wannan. Da na taɓa ji kaga sai in ba da hukunci. Ni ko jin magana ma ban taɓa yi ba. Kun fahimta? Wallahi mafi yawa wa'annan abubuwa jama'a mu muke tsanantawa abin yake zama haka. Tsanani. Kuma Allah ya hana mu yin kira zuwa gare shi da tsanani. Wanda yake karatu kiran mutane da gaya musu dalilai cikin ruwan sanyi, ko da ku baya caje mutane, to a ganewa yau da gobe za a ga mutane hankalin su yaka koma kan abin da suke karantawa misali. Amma mutane sun fi son harguwa, gaskiyar magana. Haka ne? Ka kama wani ɓangare ka kafirta shi, to bai kabbara kai ma kai caji, shikenan addini ya ƙare. Ina kake da garantin ka shiga aljanna kai? Baka da shi. Sannan kuma Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ittaqa. Taqwa a cikin ran mutum take. Allah ka ba mu fahimta. Mu je. Kun tuna ina muka tsaya? Ina ne? Walakinahu mamnu'un idza afda ila mafsadatin, shine sabbillahi azza wa jalla kama kullu. In dai za yiwu in ka san to wai zai yadda ma wai mutum abun da yake itigadi kansa ka zagan mai shi, ai shi yasa fatan ba ta karewa ai. Fara ta kare? Za ta kare ba. Na? Gware da gaske. Mutumin da baka san shi ba, baka taba ganin sa ba, kaga abu kan shi, me riba ne kam? Yana daga cikin abu da malaman hadisi suka ce fa hatta jarhu wa ta'dil suka ce Muslim shi ya ce halal ne a muqaddimarsa ka faɗi aibin mutum. Bukhari ya ce ba zai halatta ba saboda ghiba ce. Yanzu ya ce Amash mai tsananin abu ne, daga ran nan abu ya shiga cikin ranka. Amash duk sanda ka ga sunansa ba abin da zaka tuna duk alherinsa in ban da wannan abun da nace mutum ne mai fishi, mutum ne mai ɓata rai, mutum ne wanda yake raina mutane, shi ne abin da zai zo ranka. Suka ce wannan abu barna ne a cikin ran bawa, bai kamata mutum ya yi wannan ba. Amma abin da Imam Bukhari da kansa kenan ya ce shi a ranar tashin kiyama ba zai je ranar tashin kiyama Allah ya kama shi da laifi ya ci naman wani ba. Ni da kaifa tili tili, musamman lokacin da mutum ya yi fishi. Amma wani ya zo ya gaya ma wani ya faɗi kaza kanka, habba nan da zaka dinga tonowa. Ai ni din ma ni ban da abun faɗa aka ce ma kansa ba bari ba na ba nan bai yi kaza da kaza da kaza da kaza ba, shi din bai yi kaza da kaza ba, don kawai ana bari. To an bari ne? Ba bari ba. Yanzu ka zo kana bayyanawa. Yawan Gazali ce babu lokacin da mutum zai riba cikin nutsuwa kamar lokacin da yake fishi. Za ka yi ta amayar da abin da kake son faɗa kan mutum, alhali kuma ba ta shi kake kan mutane. Addini nan da sauƙi ne jama'a. Ka zo ka cewa mutane wane mafusashi ne, wane yana barnata kuɗi akan iska, inda aikin alkhairi ne ba zai ba, amma aikin iskancinsa sai ya dinga yi. Wannan kana zamanin kana yabonsa ne? Kuɗinka ne ko nasa ne? Sai to ba a sun haka. Wa qat'u yadi sari wa qat'u al-aidi fi sariqati fardun, yanke hannun barayi sanda suka yi sata wajibi ne. Walakin yajibu ta'jiluhu fil harbi wal jihad. A gun yaƙi ba a yi sai an gama. Kaga an jinkirta wani abu na wajibi fa saboda wasilar abun da zai jawo. Aka ce a kar a yi yanzu. Qala Rasulullahi la tuqda'u al-aidi fil ghazw, ba a yanke hannun barayi a lokacin fada yaƙi. Li alla yakuna zari'atan li firaril mahdud fil aduwi. Misali, kun je yaƙi cikin tawagan musulmai ga tawagan kafurai, sai musulmi yayi sata, sai ku ce to a kama shi a yanke hannun shi, sai ya ce to ya fasa, bari ya koma gun wancan. Kaga yanzu kun ƙara wa wancan kwastomomi kenan. Lalla yakuna zari'atan li firaril mahdud ila al-aduwi. Wal hadiyatu mubaha, kyauta halal ne, bal mustahabbatun, kai kyauta ma mustahabbi ne, a saboda akwai hujjoji irin hadisan da suka kawo tahadu tahabu. Annabi ya ce in kuna so ku so juna ku dinga kyauta tsakanin ku.
Wani yana ba mu labari, wani makwabci ne da makwabcinsa. To ɗayan mawadaci ne sosai sosai. To sai abokinsa ya zo, suna tsaye, sai makwabcin gidan da ya zo ya ziyarta sai fita ya same suna zaune, ko sallama bai musu bai wuce abinsa. Shi talaka sallama wannan bai musu ba, kuma ya gansu sun gan shi. Sai shi baƙon da ya zo gun mai hali abokinsa ne, sai ce da ya ga haka sai ce wane ya aka yi mutumin da ya zo ko sallama bai muna ba? Shi haka yake mini kallon yadda ka san kasa ke kallo. Sai ce kai ka jawo. Ya ce kamar ya? Ya ce kai ka jawo wallahi. Ya ce kai aka yadda da irin wannan abu, wannan raini ne, kuma kai ka jawo kanka wannan raini. Sai ce kana ganin shi ne yanzu haka sai a gun mata nake ji ma an haihuwa, an haihuwa na ko za a yi suna ko an yi ne. Sai ce ka san yadda zaka ka magance wannan abu? Ya ce gaya mu. Ya ce to ba damuwa, mu tafi kasuwa. Ya je ya saya mai ragon suna, ya saya masa kayan yaro, ya saya ya dawo ma ya ce ya ji labari makwabcinsa ne ya kawo, gobe har ɗakin zai je gaishe shi. Tahadu tahab, kyauta tana cire duk wani abun da ake jarai. Yayya mutum yana baya son ka, sai ka ɗauki abu ka bashi, to ya zama masoyin ka. Daga bayan akwai wanda yake haɗuwa su zage ka da sai ya ce kai mutumin nan fa wallahi mun masa bai bai fahimta bai bai muka masa na yawa mun fahimce shi.
Wallahi wani ya murna kuma sai ke ci yana mai ɗaga masa hannu kai sai ke kula ya mai da ko da wannan shi ke kuma kai ke
Ko damuwa ka gani.
Alaji ne yana faruwa da kamar kawai ba waje ba yake a ko wani abu da ya sai da ke je wallahi ya zaro kuɗi a ATM sai bai sai je sai rago da ne.
Ka gani.
Ne da kira su ne ke to na.
Har shi kwana ya yi gudu sosai. Wannan bai zama mu'allafa gudu kai. Kun gani ko? Kun ga illar ko? Walakin hadiyatul madini lida'inihi mamnu'a in lam takun bainahuma adatu tahadi min qabl. Yace amma kana bi na bashi ko ba zan ɗauki kyauta in baka ba, ko ka ɗauki ni ina bin ka bashi sai ka ɗauko kyauta ka bani, kace ba zai yi ba. Yanzu abin da yake wajibi kanka sauƙi bashi. Suka ce amma fa in al'adar su haka ne a garin su, mutum ko kana bin sa bashi shi din zai ɗauki kyauta ya baka, to kuma su da al'adar su. To za mu je makaranta urf na ce ko in dai al'adar su ce to ba su yana sane da ana bin sa bashin ai, to kyautar wannan din ya karɓa kuma ba a cikin lissafi. Kar ma ya fara cire ce to rannan ba na ma kaza ba, to yana ciki. Shi yasa shari'a ta ce kar a yi haka. Mafhumul kalami hada li alla yakuna zari'atan ila mafsadatir riba, kada zama riba ce. Wannan anil munkari wajibun, wa'azi wajibi ne, walakin idza adda ila munkirin azam minhu jaza tarkuhu. Munkarin azam, idan wa'azin zai jawo wani abu mummuna wanda ya fi ma abun da amfani abun da wa'azi zai yi, to a daina wa'azi. In kai wa'azi a wurin, abun da zai haifar ya ma fi amfanin da wa'azin zai kawo, daina wa'azin a wurin. Kun gani? To wannan duk ya kawo mana abubuwan da asalin su halal ne, amma fasaddu zari'a ta ce a daina su. To yanzu wanda ne za mu ɗauka shine zancen raji, wannan shine zancen raji. Za mu tashi min hadha kullihi yatarajjahu alqawlu bi asli sadd zari'ati wa ja'alihi min adati al-ahkam li'annahu aslun yashhadu lahu al-kitab wa sunnatu bil itibari, fa min dhalika la taqulu ra'ayna. Zai kawo misalai, da na ce zai kawo misalai wanda za su kwantar mana da hankali. Misalan na kasan babil misali yattadihu al-maqal, a misali ne zance ke fita. To za mu tashi, za mu kwana nan insha Allah, sai ranar Laraba mai zuwa in Allah madaukakin sarki ya kai mu, za mu zo mu ƙarisa babin, sai mu bari sai bayan azumi a cikin faslu saminu shine al'ada. Shin al'ada shari'a ce?
Ce eh, al'ada shari'a ce gun wasu, gun wasu kuma ba shari'a ba ce. Suka ce a kar ku yi garaje, akwai al'adu da yawa da musulunci ya wanzar da su. Yawwa, kar ku yi saurin tuba,